Ba shi mu karkare wannan shiri da mu dan zaga mu dan shafa kan ziyarar da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai Mongolia.
Kai Mongolia?
Kasan akwai buƙatar da kotun duniya ta bayar akan cewa a kama shi, wannan International Court of Justice da ta buƙaci cewa a kama shi.
Court of Justice. ICJ ce?
Amma ya je ƙasar duk da cewa an samu wasu suna fito suna yin zanga-zanga akan cewa ya kamata ƙasar ta Mongolia ta kama shi, to amma ya samu kyakkyawar tarba daga shi shugaban ƙasar ta Mongolia.
Eh to, ai ban yi mamaki ba. Duk wanda ya san yadda America take operations a duniya, CIA babu inda babu ita. Ka san America tana da ofishin jakadanci 73 a duniya, kuma kowanne ofis ɗin jakadanci yana da sashen spy network ɗinsu na CIA. Akwai station chief. Ka duba Google ɗinka, ba ni na kirkira ba. Roger Hilsman ya gaya mana a littafinsa To Move a Nation. Kafin ya je Mongolia, suna da wata kisisina da za su iya ƙirƙirar wannan yanayin da za a yi recruiting ɗin wasu CIA ta biya su. Sun shayi a ƙasashe.
Su yi zanga-zanga.
Idan suna adawa da shugaba, idan zai kai ziyara irin wadda Putin ɗin ya kai Mongolia, kwanaki kaɗan da ya rage za su yi adequate mobilization na CIA ɗin nasu a ƙasar, kuma da 'yan ƙasar za a haɗa baki a nemi a creating, a ƙirƙiri wani yanayi na rashin jin daɗi da shugaban zai samu wannan black reception ɗin.
Kai dai irin wanda dai zamu gani ko wani lokaci a nan aka tashi yin irin wannan zanga-zangar, inda zaka tambaye mutum ya aka yi kai ka shiga zanga-zangar, bai sani ba.
Shi ma bai sani ba.
Shi dai kawai an ɗauko shi an ce mai ga abin da za a bashi ya fito ya zo ya yi. Bai ma san dalilin yin ta ba.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa. To kaga idan ka duba suna da irin wannan tsarin, ba abun mamaki ba ne sai amfani da jami'ansu si mobilizing ɗin mutane a jinin zuwan Putin ɗin, CIA ta recruiting ɗin mercenaries, sojojin haya a cikin Mongolia ɗin, domin kawai a musanta shi Putin ɗin. Amma kuma an ce an mai kyakkyawar karɓa. Amma issue ɗin anan shine maganar a kama shi a Mongolia ita ce ta ja hankali na a labarin. An kama Putin ɗin a Mongolia.
Wane mutum?
Wani jiya yana tambaya ta, na ce ashe in dai za a kama Putin ɗin, kaman kai tunani ne raƙumi zai iya wuce ta ƙofa allura. Kuma in ka tsaya kake ganin irin waɗannan abubuwan, ita kanta International Court of Justice nan, ICJ da ake faɗa, kotu ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ka san tana ɗaya daga cikin organs, ɓangarori guda shida wanda su ne suka haɗu gundari suka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Ɓangaren ICJ ɗin yana ciki, kuma kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ce. Kuma in aka dubi me Putin ɗin ya yi da abin da menene Netanyahu bai yi ba, yanzu muka kawo magana Benjamin Netanyahu, da shi ba a yi tunanin in ya je wata ƙasa ya kai ziyara a yi masa abin da aka yi wa Putin nan. Kaga in ka duba tsarin tafiyar da gudanar da tsarin mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya a baibai yake tafiya, ba kan turba suke ba. Kuma abu ne mai wahalar gaske, kuma an yi ne domin a ɓata shi Putin. Abin da yake kallo yau an wayi gari so yake abin da ake kira revival, ya sake sabunta dangantakar da aka sani ta al'ada tsakaninsa. Mongolia communist state ce, irin su Laos, irin su Mongolia, irin su Kwarai da gaske, irin su Cuba, irin su ƙasashen nan na Koriya ta Arewa, ƙasar su an su ci, irin su Bama da sauransu.
Cuba. Koriya ta Arewa.
Dukkan su waɗannan communist enclaves ne, tsangayoyi ne na gurguzu, mulkin gurguzu zalla. Saboda haka ai kaga a nan gurin ai inda shi kansa Putin ɗin dariya zai yi, sai ka ce ka kama mutum kamar yadda ake kama jemagi a damƙe shi da hannu. Kamalu, wannan wasu abubuwa ne da suke nuna cewa duniya ta canja daga salo wanda manyan ƙasashe aka waye gari suka sake karkaɗe rigarsu ta ƙulla alaka da ƙasashe 'yan uwansu, duba da irin ƙalubale da duniya take fuskanta. Kuma duk ba wani abu ne ya kawo wannan tafiyar da irin wannan abun da yake bijirewa, ƙoƙarin da Amurka take yi ne domin ta baza fuka-fukanta akan duniya, ta kasance ita ce sole superpower, ƙasa ɗaya wadda take faɗa aji, a lalata tsarin da ƙasashe fiye da ɗaya suke gogayya da juna a ƙarƙashin bipolar dispensation, a koma unipolar international system, tsarin da ƙasa ɗaya take mu. Kuskuren da Biden yake yana ganin cewa America tana da kwanjin da za ta canja taswirar diplomasiyar duniya a kai ga jallin da duk duniya in ba su ba, ba wanda zai yi magana. Putin ya ƙoƙari da ya gano hakan ne, shi America yake yaka da sunan yaƙi da Ukraine, kamar yadda Ukraine take yaƙin Rasha da sunan da yawun Amurka.
Kifi ne na ganin ka mai jar koma. Shi yasa farkon ma yaƙin na ce yaƙi ne wanda ranar karewar shi tana da wahala ka yatsa shi.
Har ya zuwa wannan lokaci ko ana magana kwanaki 921 kenan a yau ɗin nan.
Kwanaki 900.
ana Fafatawa. To Babash, bari mu leƙa wasu daga cikin saƙonni da mutane suka turo mana a dandalinmu na Facebook da kuma na WhatsApp. Akwai wannan sako da muka samu daga Siraja Lawal Ketawa wanda yake cewa assalamu alaikum. Ya ce tambaya ga Baba Bash, ya ce kana ganin cewa idan gwamnoni da sanatoci da kuma sauran 'yan majalisun tarayya da na jihohi suka mai da hankali akan matsalar man fetur da ta tsaro, za ta zama tarihi?
Kwarai kuwa, ai abin da muka rasa kenan, abin da na faɗa kenan. In gwamnoni da sauransu, yanzu lokacin da aka cire tallafin mai, shi Ketawa da yake tambaya ya gaya mun gwamna guda ɗaya da ya adawa da cire tallafin. Mu je.
Akwai wannan da yake cewa daga Abdulmajid Lawal Aisami wanda yake cewa ya ce ya kamata gwamnatin tarayya ta gaggauta samawa al'ummar ƙasa mafita ta kowace irin fuska. Ya ce sannan Baba, wai me ya hana ci gaba da aikin haƙo man fetur a yankin Kolmani ne na tsakanin Bauchi kenan da Gombe, wanda yake tsakanin Bauchi da Gombe? Ya ce wannan zai sauƙaƙa wa al'ummar arewacin Najeriya daga matsalar man fetur. Ya ce amma gwamnatin tarayya ta yi biris da aikin. Ya ce kuma kullum ƙara shiga cikin hali na matsin rayuwa ake yi. Ya ce hasbunallahu.
Tare da ni da mai tambayar duk mu ma muna da buƙatar a kawo mana ɗauki wajen ba mu amsa. Da ni da kai ɗin mu ma muna da wannan, muna cikin biɗar wannan tambaya. Amma ni a kan kaina ba zan iya ce maka ga dalili ba, wanda haƙƙin a haƙo man yara ta akan su ne za su iya baka amsa.
Kasan shekaru 7 zuwa 8 a yankin Lake Chad nan ma an yi ta magana akan akwai man fetur kamar mene, amma shiru kake ji shi.
Kamar an shuka dusa.
Babash, akwai wannan pharmacist Awwal Kano wanda yake cewa assalamu alaikum. Ya ce Baba Bash tare da Kamaluddin, ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. To amin ya Allah. Ya ce Allah sarki talaka bawan Allah, Allah ya kawo mana mafita. Ya ce wallahi baba shi dai ya karaya da waɗannan shugabanni namu. Ya ce shawara ga 'yan uwa talakawa shine kawai mu koma ga Allah Ubangiji, Allah ya kawo mana mafita ya kuma rufa mana asiri duniya da lahira. Sako daga pharmacist Awwal Kurna Shago 9.
Ai pharmacist Awwal, gaskiyar ka ce. Koma ga Allah dama ko kana bakin kura sai ka koma.
Gaskiya ne.
Wataƙila dama wahala ce ake gani. Sai ai dama shi kamata a ce koma ga Allah kullum a cikin komawar kake. Amma ba sai ka ga haza ba. Sannan sai ka ji ana wa'azin a koma ga Allah. Ba gaskiya ne. Saboda Allah shine maji roƙo. Amma kuma dole sai kun yi abin da na faɗa da su. Sai kun canja tunaninku ta wajen amfani da damar da tsarin mulki ya baku wajen zaɓar shugabanni. In dai kullum za a zo a baku 'yan kuɗaɗe ƙanana, ku yi zaɓen tumin da ba ku daina ganin irin wannan bakin cikin ba. In za ku yi kanku gata, ku yi wa kanku gata, riƙe ƙuri'arka, jira ranar wanda duk ka ɗora a sikelin awo kaga bai yi maka abin da kake so ba, canja ra'ayi akan shi dan ba gado ba ne.
Ya ce wannan shi kuma Shu'aibu Yobo wanda yake cewa salam Arewa Rediyo, ya ce yana yau Baba Bashi barka da wannan lokaci da kuma fatan alkhairi. Ya ce shi tambayarsa a nan, wai me yasa matatar Dangote take yin jan kafa wajen fara sayar da man fetur ga 'yan ƙasa? Daga nan Kargo Kuki daga ƙaramar hukumar Bebeji.
Ai dan Bebeji shi Dangote din ne kawai zai iya gaya maka, domin shi ne mai kamfanin, shi ya kashe dala biliyan 20 ya gina kamfaninsa. Shi da kanshi ne zai iya bayanin da ni da kai za mu gamsu mu fahimta.
Na. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullah.
Na barka ka dai, da wa muke tare?
Muna magana da Munhamin na Adam daga nan Ɗanbatta layin Abba Dabo.
To Munhamin na, muna tare da kai.
A Baba Bash, barka da aiki.
Kana lafiya Ɗanbatta?
Allah saka maka da alkhairi. Wato ni abin da nake wani hasashe nake ta yi, Baba Bash.
To.
Anya ƙasar nan ba za ta koma ba irin lokacin Mobutu Sese Seko A Zayyar.
Allah ya sauke.
Wanne ne lokacin Mobutu Sese Seko?
Lokacin Mobutu Sese Seko sai da ya kasance hatta bajet ɗin ƙasar daga aljihun shi yake fita. Ka gane ko? Ya zo komai arzikin tattalin arzikin ƙasar sai da ya zamanto nashi. To ni ina ga a yanzu maganar da ake yi, 'yan siyasan nan an ɗauko wannan abin. Saboda idan ka duba ga baki ɗaya tattalin arzikin nan ga baki ɗaya ya koma a aljihunsu suke sawa. Babu wani ƙudiri da za su kawo Ka gane ko, wanda za a ce yau ga wannan kuduri ne da zai amfani talaka. Yanzu ka duba abin da muka wayi gari da shi, wai banda wannan masifar take ciki, NNPC sun ƙara kuɗin mai. To wannan fa official aka ƙara na NNPC. Kar ka manta an ƙara wancan official na NNPC, su kuma yanzu 'yan kasuwa ba za su ƙara nasu.
Dole.
Wannan anan kenan. Sannan da Allah idan muka koma misali siyasar America, ni ina ga fito da Kamala Harris, hanya kawai an share wa Trump hanya ne, saboda ai tun da ake mace bata taɓa Amurka America ba. Ba za su yadda ba. To kaga an share wa Kamala Harris abin.
Donald Trump. To muna godiya da
Wannan gudunmawa Muhammad na dan bata dan garin kakanni na ne.
muna Godiya.
Ka ba da gudunmawa, muna godiya, kuma fahimtar ka ce. Fahimta fuska.
Gaskiya ne Muna dai bibiya, za mu jira kuma mu ga me zai faru.
Kwarai da gaske.
Ba shi ranar da dama ka ce siyasar Amurka lokaci bai yi da za a zo a yi mata irin wannan fashin
A ƙwarai da gaske. Ai na san shi ma yadda yake faɗar magana wai ko share fage aka yi wa Trump, a tsari irin nasu ba haka tsarin yake ba, saboda su a tsarin siyasa irin tasu akwai 'yan tsirarin mutane da su ne suke tantance makomar kowane candidate. Ko ba irin mu bane ba a ce bari kamar yadda za a ce wai ana ta maula.
Wannan college ɗin nan da ake faɗa. Yawan ƙuri'a, eh.
Eh, ba ma yawan ƙuri'a ba. Ka san a filin buga ta maula za ka samu a ce dan wasa ɗaya sai da ya sai da kanshi ne ka buɗa a ci club ɗin kuma haka suke ba. Kowa yana da pride, yana da abin da ya dogara da shi. Saboda haka ba irin tsarin tafiyar bane ba. Tunanin maganar a share wa Trump ba wannan bane ba, a siyasar su ba haka suke ba.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Kamal, barka da rana.
Barka ka dai, barka da shigowa.
Yawwa, Aminu Fatakai Ringin daga Jigawa.
To Aminu, barka da shigowa.
Yawwa, ina yawa baba barka da zuwa.
Yana tare da kai.
To ina godiya, Aminu.
Yawwa, gaskiya mun ji daɗin abubuwan da aka tattauna, kuma dama za a iya cewa baba akwai abubuwa da wanda kamar dama ina so ne ma tambaya. Yanzu misali baba, kamar yadda ka taɓo wannan magana ta
Subhanallah. To
Gatarin gwari ya faɗa wayar Aminu Fata.
Lalle dai ka.
Kwarai da
Mita 93.1. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana tare da Mustapha ƙauren mata ga Ladima.
To muna tare da kai, Mustapha.
Wa abu da zan take so in tambayi bas akan magana da mafi yawancin jama'a manta suke da wahalar da suka haraka baya. Domin dan siyasa zai zo ima Baki ya dawo shekara 4 ka aika shi zo ba wani abin kirki da zai ma ba ɗaya, kuma da zarar an dawo an buga gangan siyasa za ga an zo an muku yafi, kun zo kuma a ɗan kalilan wani ma bai fuka kashe a filin zaɓen ba.
Roman baka.
Gaskiya ne.
Za a yaudare ka. Za a yaudare ka a zo a jefa ka a cikin wahala ta shekara.
Tasku.
Mutane dan Allah ta ringa ganewa.
To Allah ya Gaskiya.
Ta wannan tambayar da shi wannan mai magana yake ya maida ni baya in ɗauko labari ɗan takaitacce da mutane za su ji inda ake demokradiyya, kuma su ga irin ikirarin da 'yan siyasar mu suke wai irin ta Amerika suke. Wannan yayi kama da haka. An taɓa wani sanata, John Tower, abokin Reagan ne. Kusan yana ɗan shekaru 20 da wani abu ya zama sanata, sai da ya kusan shekaru 60 a cikin rayuwa sai yana sanata.
Su tsarin su ko mutum yana wannan shekarun zai iya zama a majalisar dattijai.
Kwarai da gaske.
Na'am, su dattijan su ba a shekaru bane.
Ba shekaru Ba irin namu bane.
ba irin namu bane.
To a lokacin da John Tower ya kamu da ciwon brain tumor, sankara ta ƙwaƙwalwa,
Kansar ƙwaƙwalwa.
Da ya hango cewa tafiyar gajera ce, wa'adin shi ya zo ƙarshe. Ka san shi ciwo akwai gargarar da yake kaiwa, da kai da kake da ciwon kayan da cewa da wuya ka kai labari. Sai ya ce a kira masa 'ya'yansa guda biyu. Aka kira masa 'ya'yansa guda biyu. Ya ce a kirawo wasu daga cikin shaƙiƙan confidants, amintattunsa, su zama shaida. Ya ce na kira ku ne domin ku zama shaida, duniya ta sani ciwon nan da nake fama da shi ga dukkan alamu ba ciwon da zan tashi ba ne ba. Ya ce amma ina so in faɗi wani abu guda ɗaya da za ku zama shaida, zan bar will, wasiyata. Ya ce 'ya'yan nan guda biyu da kuke gani su ne 'ya'yan da na mallaka a duniya a tsawon shekaru na. Ya ce amma zan bar musu abin alfahari.
Mu idan a nan ne, duk wanda aka ce babansa ya yi sanata shekara 60 ya tara yan uwa da abokan arziki, abinda za mu so mu ji ya bari a ce a Abuja yana da estate katafari a guri kaza, a Sokoro, a ina ne, a Dubai, a Zurich ne, a London ne, a Burtaniya, a Amurka, ga ɗimbin kuɗaɗe a banki.
Ana shirin giwa za ta faɗi.
Abinda John Towa ya ga 'ya'yansa ya ce, na bar muku alfaharin na bautawa ƙasa ta tsawon shekaru 60 ba tare da na aje ko kobo ba a baitul mali na.
Ba tare da na ajiye ko kobo.
Ko sisin kwabon Amerika ba, cent. To in ka ɗauko maganar John Towa da kirarin da 'yan siyasa suke wai irin demokuraɗiyya a Amurka suke. Ai ko mutumin da bai je boko ba ya san ba su yi kama ba.
Lallai akwai bambanci kan.
Mu je.
To bar mu ƙara koda mutum ɗaya ne ba bashi sai mu sallame da masu sauraron mu. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Kamaluddin, barka da aiki.
Na'am, barka ka dai, da wa muke tare?
Kana tare da Sagiru daga nan Gunduwa.
To muna tare da kai, Sagiru.
Ina ma bashi barka da aiki.
Na'am, to yana sauraron ka.
Madalla.
To muna godiya sosai. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Kamalu, da kai da Babu Bash, fatan alkhairi a gare ku.
To mu ma daga nan muna maka fatan alkhairi.
To suna na Musu Bawu ta kai, ina kiran ku daga can sajin dawa, karamar hukumar Dawakin Tofa, daga Dawakin Tofa ina mu fita.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To babu shakka abinda Babu Bash ka faɗa magana ce ta gaskiya, musamman da kake cewa kullum kake gaya wa talakawa a guji siyasar kuɗi. To shine nake wani yaya na tambaya, mazaunin kudu ne. Can amma kudu cikin ƙauye irin zaka ga ka ba ake tuba haka. Sai nake cewa can ma ana siyasar kuɗi, sai yake cewa ai akwai sanda wasu matasa suka fito da makamai suka ce ba za a yi zaɓe ba. Saboda a can hayin ruwa suke, ba ma a zo musu wani, in dai ba kamfen za a zo ba ko a kawo a ba za ka taɓa ganin wani jami'i ba. Sai yake ce mun wannan boran da suka yi ashe ba wai boran yanci ba ne, cewa suka sai an ba su kamar kimanin naira 20,000 20,000 sannan kowace ƙuri'a za ta fita. To shine nan akwai wani yaya na a kusa da ni yake cewa ai bana wani ma shugaba, mu ma anan in bai ba da dubu kaza kaza ba wanda zai zaɓe.
To Allah ya kyauta.
To Allah ya kiyaye.
Ina ganin a taƙaice, misali a taƙaice saboda mutane, ni kaina nake cewa ai ya kamata mu canja halayen
tunani ba.
Yawwa, yawwa, ka tafi gano.
Nake cewa ka duba yadda muke sayan man fetur a yanzu haka.
Gaskiya ne.
Nace wallahi in dai za mu ci gaba da siyasar kuɗi, jari hujja ce, dole sai sun fanshe kuɗin su.
Sosai ma
To don haka dai ni dai talakawa dai ya kamata mu gane.
To Allah ya sa mu dace.
Suna na musu bawu ta kai da kasalin dawa karamar
To mun gode, mun gode ƙwarai da gaske.
Baba shi ga wani sako na wani Saminu A Muhammad wanda yake cewa assalamu alaikum, ya ce Baba Bash da Kamalu da ya ce barkanku da aiki. Ya ce wai dan Allah a tarihin Najeriya an taɓa samun mutumin da aka ce mishi zaka karɓi mulkin ƙasar nan ya ce baya so? An taɓa samun wannan?
Ai ko an taɓa, ni dai gaskiyar magana ban kunne na bai kai ba, idanu na bai kai kan shi ba.
A ce mai za ka karɓi mulkin ƙasar nan ce baya so.
Ya ƙwarai kwa, in ma an samu, abin da yasa na ce in ma baka jam'u saboda duniya Najeriya tana da yawa, amma ni ban sani ba. Na'am, ina
To Allah ya samu dace. Baba shi lokacin da ya riga ya ɗaga mana
Akwai jinjina ta musamman ga Alhaji Tijjani Hojo Fage, saboda shi dattijo ne, shekaru sun tasa, amma ko ruwa ko sanyi ko iska ko damuna ko bazara ko rani, shirin mu tattauna ba
Muna tare.
Shi kuma ya fi saurara shirin da talatanin dare don baya bacci sai ya gama ji. Muna godiya ga Alhaji Tijjani Hojo. Akwai mutanen ma yan makulli irin su Siraja Karami, Allah ji kan Siraja Babba da nake yawan ambatas, da irin su Sammani Sirajo. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin su Aminu Minista. Sannan kuma da irin su Malam Nuhu Tela, da irin su Jafar Tela, da irin su Abdallah Gabas, da irin su Zaharain ma'aikaci a ma'aikatar shara. Akwai kwamandan Hizba wato Jibril S Fage, sannan akwai malama a Hizba Hajiya Tsaye ba mai ɗakin Ogajane da anan gidan yan babura Fage, suna mana fatan alheri ko da yaushe. Akwai yayar mu Hajiya Dandas Fage, akwai Hajiya Tabaye da suna bibiyar mu a cikin wannan shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai Hajiya Asaban Aminu na dandali, sana ƙofar Mazugal na ga saƙon Hajiya Talatu mai ɗakin Tijjani na kowa, da Hajiya Kano mai ɗakin Alhaji Tsalha, duk suna sauraron mu. Akwai Anti Zuwaira, wadda ita ma abokiyar zaman Hajiya Talatin ce, suna jin mu ƙwarai da gaske. Akwai irin su Salisu Dan Salo Ƙofar Mazugal, akwai irin su Shehu Mbabe Ƙofar Mazugal, akwai irin su tsohon kantoman ƙaramar hukumar Dala Ismail Muhammad Ahmad, wanda shi ma a kodayaushe yana sauraron mu. Akwai kuma Dan Jimmaya unguwar Arewa, akwai masu unguwannin Arewa a nan Ƙofar Mazugal, wanda su ma suna sauraron mu a cikin wannan shiri. Kamala muna da masoya waɗanda zana su a cikin wannan shiri ba abu ba ne mai yawa. Akwai 'yan majalisar mu ta titin Rescos a nan majalisar su Manda Bakaniki, waɗanda suke sauraron mu, da irin su Alhaji Yakubu Koɗe. Muna godiya ƙwarai da gaske da kafitanin waɗanda suke jin mu a cikin wannan shiri. Akwai titin Commissioner Road, muna da su Anas masu kayan mota suna sauraron mu, da kuma jami'an tsaro da ke kan hanyar. Akwai 'yan Bagwai Division waɗanda suke aiki na musamman a nan, wanda su ma yanzu na tabbata suna sauraron mu a daidai lokacin da muke jin wannan shiri. Ba dai za mu iya lissafa kowa ba. Muna godiya ƙwarai da gaske da waɗanda suka ba mu aron kunnuwansu suke jin mu a wannan lokaci. Da wannan zan kare da saƙon masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba. Sannan akwai saƙon Hajiya Aisha Ibrahim Tsamiyar Boka, ma'aikaciya a asibitin Bela. Akwai yaro wanda yake da burin ya zama ɗan jarida irin babansa Baba Bash, to muna maka fatan alheri, Ahmed Isa Getso. Muna godiya ƙwarai da gaske da ya rako ni, ya ce kafa da kafa sai ya zo ya ga yadda babansa yake gabatar da wannan shirin. Ka san kamar 'ya'yan nawa suna da yawa. Babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da ya ba mu damar yadda muke tunani a matsayin aiki irin na jarida da ya ɗora akan adalci da hango abubuwan da su za su amfani al'umma, ba wani soki burutsu ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ka ba mu ikon zama adalai a hukuncin da muke a wannan tebur. Da wannan nake cewa sai an ji mu a shirinmu na gobe Laraba ta bawa ranar samu, idan mai duka ya kai mu. Sai masu sauraron mu a cikin dare, na san sun wasa takobin su suna jira mu zo da ƙarfe 12 don maimaita wannan shiri. Bisala.
Bisa to insha Allah ba shi a madadinka da daukacin mutanen yan duna har ma da mutanen Katsina daga wannan teburi na daga wannan teburi na Daga wannan teburi na mu tattauna, muna mika saƙon ta'aziyya na mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa, wato Umaru Musa Yar'adua, Hajiya Dada Yar'adua, wadda Allah ya mata rasuwa.
Lalle yan duna. Shekara 102. Kuma da ka ambaci mutanen yan duna, na san akwai irin su Sunusi Ibrahim da irin su
da daukacin mutanen Katsina da daukacin mutanen Najeriya. Daga wannan teburi na mu tattauna muna mika wannan sako. Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya kyautata makwanci. Madadin Baba Bash ɗin, Kamaluddin Muhammad nake cewa sai gobe.